أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. Assalamu alaikum masu kallonmu, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri na ƙamshin aljanna wanda yake zo muku daga gidan TV na Alwilaya TV Hausa, wanda kuma muke tattaunawa akan kasancewar wato ainihin ziyarar Ashura da dukkanin abubuwan da za mu iya a koya daga cikinta. To a wannan zama insha Allahu za mu yi magana akan mahimmancin ita da kuma tasiri ko kuma abubuwan da ake iya samu daga ita ziyara ta Ashura, wanda a zaman da ya gabata mun yi maganganu akan abin da ya shafi siyasa da kuma irin yadda a'imma alaihimussalam suka kafa wato ainihin layinsu da kuma wato ainihin matafiyarsu ta siyasa, kuma suka ƙarfafi mabiya akan binta. Wanda insha Allahu a cikin wannan zaman za mu ɗan dakatar da maganar siyasa, za mu ci gaba da abin da ya shafi wato ainihin mahimmanci. Wato shi mahimmanci na ziyara, idan muka duba, akwai wani bahasi wanda yake yana da tsawo na binciken sanadin ita ziyarar Ashura, to wanda ba za mu so mu kawo shi a nan ba fi'ilan yanzu, sai in yanayi ya bada. Amma dai almuhim shine menene muke koya. Akwai ruwayoyi guda biyu waɗanda suke ingantattu wanda suka zo mana, ɗaya daga wato Imam Bakir alaihi salam da kuma ɗaya ita kuma daga Imam Sadiq alaihi salam, wanda suka zo mana da ita ainihin matanin ruwaya ɗin. To amma su kansu alaihimussalam ba su wadatu da koyar da ita ziyara ɗin ba. A wasu guraren sukan faɗi wato mahimmancinta da kuma ƙima da take da ita. Saboda haka misali idan muka ɗauki wannan ruwaya ɗin, Imam Bakir alaihi salam bayan ya koyar da a wanda ake cewa ɗaya daga cikin sahabbansa Uqba Abi Salih ko Abu Salih, sai yake faɗin wasu daga cikin fa'idojinta ko kuma mahimmancinta da ƙimar da take da shi. Yake cewa fa innaka idza qulta dhalika, wato in ka faɗi haka in kai bayan ya koya masa ziyara ɗin kenan, faqad da'awta Allah bima yad'u bihi man zarahu min al mala'ika. To kayi addu'a ko kayi kira ga Allah ko ka roƙi Allah da abin da mala'iku in suka ziyarce shi suke ambata. Wato wannan abin da na koya maka shine nafsin abin da mala'iku a halara ta Ubangiji suke ambata, ko kuma suke in ka ambaci wannan, wato ainihin abin da yake so ya ce shine ka yi ziyara ko ka faɗi abin da mala'iku in sun ziyarci Imam Hussein alaihi salam suke faɗa. Wa kataballahu laka alfa alfa hasana, Allah kuma zai rubuta maka kyakkyawan aiki dubu sau dubu. Wato alf alf shine dubu cikin dubu, wato ainihin kaga za mu iya cewa miliyan kenan. Wa maha anka alfa alfa sayyi'a, kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai goge maka wato ainihin shi wannan dubu sau dubu na wato ainihin aiki maras kyau. Wa rafa'a laka mi'ata alf daraja, mi'ata alf alf daraja, kuma zai daga darajarka. Wa kunta kaman istushhida ma'al Husayn ibn Ali alaihi salam, kuma zaka kasance kamar wanda Ya yi shahada tare da Imam Hussein alaihi salam. Wannan shine abin da muke faɗa. Wato ainihin Imam Hussein alaihi salam ya kasance a cikin wannan fili na Karbala, ba gari gaba ba baya, wato ainihin babu mataimaka bayan waɗanda mataimakan shi daga sahabban shi da ahlul baitinsa suka shahada. To amma kuma a nan a'imma alaihimus salam cikin fa'idoji da ƙima ta ziyara suna gaya mana cewa har ma ɗaya da wasu daga cikin darajojin da mutum zai samu kamar ma ya yi shahada ne da Imam Hussein alaihi salam. Wanda kaga ka duba ainihin tsananin sadaukarwa da suka yi a wannan lokaci. Ga yunwa, ga ƙishirwa, ga tashin hankali, ga maƙiya dubunnai, su kuma 'yan ƙwarori. Amma kuma wanda yanzu kuma ya zo yake wanzar da wannan matafiya ɗin tare da wato sharuɗanta, wanda insha Allah da a baya a gaba za mu zo tare da sharuɗanta, wato ka kasance ɗin da gaske, to zai zamanto kamar kai ma kana cikin waɗanda suka yi shahada tare da Imam Hussein alaihi salam. Wannan kuma ba abu ne wato ainihin mai nisa ko kuma mai wahala a wurin Allah subhanahu wa ta'ala ba, saboda girman yaɗa wato ainihin abin nan. Shi yasa za mu ga kuma ake sallallahu alaihi a lokacin Gadir, bayan waɗanda suka halarci Gadir, mi ma'aiki ya ce musu? Ai ce ya musu duk wanda ya zamanto yana nan ya halarci wannan, yana nan a ya shahada wannan hadisa ta Gadir, to ya isarwa da wanda bai halarta ba, wato ya kai saƙon, saboda yana da mahimmanci. Shi yasa yanzu a zamani akwai abubuwa da yawa ba ana so mutum ya yi su ya bar su ne kawai shi kenan tsakanin shi da Allah ba. Na'am, yi dan Allah shine asasin ikhlasi da kuma samun wato kusanci da Allah ga mumini. Amma akwai abin da ana so idan mutum ya yi ya bayyanar da shi, ya ibrazin shi, ya bayyana, saboda ita a bayyanawa din shine wanzar da shi wannan tafarkin. Misali yanzu wani zai zo ya ringa taimakawa bayan Allah wanda ba su da shi, ƙila yana ciyar da su, wani kuma yana ba su jari suna zuwa su sana'a su tsaya da ƙafafuwansu da sauransu cikin ayyukan alheri. To ko da mutum ina niyyarka shine za ka yi ne don Allah, amma babu munafati, wato babu korewa tsakanin yayi don Allah da kuma ya bayyanar. Wani lokacin ma zai iya tara al'umma a zo a gudanar da wannan aikin da yake na alheri, domin mi wanzarwa ce ta irin wannan aiki din. Wani anan zai koya, wani zai tasirantu da sauransu. To haka ita ai shi irin wannan aiki ana nema masa yadda zai wanzu ne, ba wai yadda za a bizne shi ya zamanto wanda ya shi shikenan tsakanin shi da Allah ya yi ba. Kamar yadda na faɗa cewa Imam Hussein alaihi salam da yana so ne abin ya zamanto an yi ya ƙare, to da ba zai ɗau wannan matakin ba. Ko da ma misali ta kama sai shikenan zai iya sai ya je Karbala ɗin dole, kamar yadda ya zamanto dama ya san da wannan, to zai iya tafiya shi shi kaɗai. Shikenan ya je da tsakanin shi da maƙiya kawai su mai abin da za su yi mai, su rufe labarin, ƙila ma su ce wala Allah ƙila rashin lafiya ya yi a hanya ya zo mun tarbe shi cikin karamci da abin nan. Yazidu ya ce kada mu taɓa shi, kuma ba mu taɓa shi ba, muka girmama shi, to sai dai kuma ya ɗan yi rashin lafiya ya yi wafati, shikenan. Shikenan duk wannan abin yanzu da ba zai biyo baya ba. To amma saboda Imam Hussein yana so abin ya wanzu, to sai ya zamanto cewa ya ɗau wannan matakin. Su kuma imma alaihimus salam da suka zo bayan shi, sai su kuma suka ɗauki hanyar wanzar da ita mas'ala ɗin. Shi ne ɗaya daga ciki waɗannan yake cewa wato ainihin falala, suna faɗin irin wato ƙima da kuma wato ainihin tasiri da ƙima da ita ziyara Ashura take ɗauke da shi. Ya ce gaga a ciki kunta wa kunta kaman istushhida ma'al Husayn ibn Ali alaihi salam, in ji Imam Baqir alaihi salam, hatta tusharikahum fi darajatihim, har sai ka yi musharaka da su Wato kayi tarayya da su a cikin darajojinsu. La tu'arrafu illa fi shuhada'i alladhina istushhidu ma'ahu. Wato ba za ko la tu'rafu ko kuma la tu'arrafu, ko ba za a san ka ba sai a cikin shahidan da suka yi shahada tare da shi, ko kuma ba za a yi ta'arifin ka ba. Wato an tashi bayanin kai wane ne sai an ce wane kamar afuwan wane yana cikin daraja ta shahidan da suka yi shahada da wato ainihin Imam Hussein alaihi salam. Wa kutiba laka thawabu kulli wato ainihin nabiyin wa rasulin wa ziyarati kulli man zara al-Husayn ibn Ali منذ alaihi salam منذ yawma qutila salawatullahi wa salamuhu alaihi. Wannan ruwaya ta zo ne ko hadisi ya zo ne a cikin Biharul Anwar, juz'i na 98 shafi na 290. To wannan kaga a imma alaihi salam, Imam Bakir alaihi salam ya faɗi wannan, hatta yake cewa za a rubuta maka ladar duk wani annabi da ma'aiki, da kuma za a rubuta maka ladar ziyarar duk wani wanda ya ziyarci Imam Hussein alaihi salam tun daga ranar da aka kashe shi ko aka shahadantar da shi salawatullahi alaihi. Wato zai zamanto abinda ƙima da daraja waɗannan abubuwan da Imam ya faɗa alaihi salam shine wato ainihin in muka duba za mu ga cewa ita wannan mas'ala ba mas'ala ce ta wato ainihin wasa ko kuma a yi a gama ta wuce ba, me yasa kuke ta yi? A'a, mas'ala ce ta wanzar da nahaji, madarasa, mu'assasa ta Imam Hussein alaihi salam, wanda kuma ba wani wanda fa'idarsa take ɓoyuwa gare shi a wannan zamani illa wanda kawai dama shi baya so ya gani. Na'am, ba za ka rasa su ba, ko da yaushe suna nan. Za ka ji maganganu iri-iri akan mabiya wato ainihin Imam Hussein, waɗanda wasu a wurinsu hatta Yazidun ma ya fi Imam Hussein alaihi salam. Akwai wanda na ji yana cewa da kai Shi'a gara, wato ainihin in ma ka rasa ma kai ba ma za ka yi addinin musulunci ba. Wato yana bambantawa a nan, yana so ya bambanta tsakanin addinin musulunci da kuma shi'anci da kuma wasu addinan daban. Wato in ma ta kama kai ba za ka yi addinin musulunci ba, ya kama dole kai ba sai ka shiga wani addini, to kada ka shiga addinin Shi'a, ka shiga addinin wato ainihin gara ka shiga ma addinin wani abu kaza ya faɗa wanda ba na son faɗa. To ka gani a nan wanda za ka ga ya zo yana maka iddi'ai na wato aƙida da tauhidi da sauransu irin waɗannan abubuwa. Amma yanzu yana zuwa yana magana akan cewa gara mutum da ya shiga shi'anci gara ya shiga addini iri kaza, wanda shi wancan addini iri kaza a aƙidarsa tabbas shirka ce. Wanda kuma mun sani Allah subhanahu wa ta'ala yana magana akan inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya wato ainihin gafartawa in aka yi shirka da shi, amma yana gafarta ƙasa da haka ga wanda ya so. To ka gani a nan ya zo ya ɗauki shirka wanda a aƙida shi shirka ake, ya ce gara da ka zo shi dai inda za ka ambaci Imam Hussein alaihi salam. Masu wannan mas'ala ɗin menene matsalarsu? Matsalarsu shine Imam Hussein alaihi salam. Matsalarsu shine a ce Imam Ali alaihi salam, a ce Imam Hassan alaihi salam. Duk da na ji wata joka da suke yi wai me yasa, wai har tambaya wai me yasa wai yan Shi'a wai ba sa son Imam Hassan. Ƙin Allah da ƙin ma'aikinsa da ƙin gaskiya. Ka rasa ma me za ka faɗa, har ma sai ka koma wai ɗaya daga cikin a'imma 12 da Shi'a suka yadda da su A matsayin imamai ma'asumai bayan ma'aiki. Imami na biyu shine Imam Hassan alaihi salam. Babu wani saɓani a cikin mabiya a'imma ithnai ashar. Dukkanin littattafansu da dukkanin mu'amalolinsu da ziyarorinsu da akhlaq ɗinsu da fiƙihunsu duk daga wurinsu suka samu. Wai amma wai ana magana akan cewa duk da na'am, dama shi idan wato ainihin dabara ta kuɓucewa wato ainihin mutum, to babu abin da ba zai yi ba. Zai iya yin sharri, zai iya yin ƙazafi da ƙage kamar yadda muke gani. To duk menene matsalar? Shine wato ainihin a faɗi waɗannan mutanen. To in ku ba kwa so a faɗe su kuma kuna nuna cewa kuna son su, to ku kuma ku ringa faɗin su. Bala aƙalla wanda zai shiga shi'anci kada ya ji ana faɗin, kada ya ji ba kwa faɗin waɗannan mutanen, sai ya ƙi shiga, sai ya zauna a wurinku ya dinga jin labarin Yazidu da Mu'awiya. Babu matsala. Amma ku ringa faɗin su ma gidan annabta ɗin. Ku ringa faɗin su, ko babu su ne a cikin littattafai, ko ba a kawo su ba. In ba a kawo su ba shikenan, ka gani, sai ku gaya mana ba a kawo ba, babu. Bukhari da Muslim ba su ambace su ba, saboda haka kuma ba za ku ambace su ba. In kuma akwai ku faɗa, sai ku wanzar da mutanenku a gabanku, ku ci gaba da basu tatsuniyoyin da za ku ringa basu na Yazidu da Mu'awiya da Banu Umayya a matsayin shine addinin musulunci, a matsayin shine wato ainihin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zo da shi. Amma in dai ba haka ba, ku kyala mutane su ambaci masoyansu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi da Imam Ali alaihi salam da Sayyida Zahara da Imam Hassan da Imam Hussein da Imam Sajjad da Imam Bakir da Imam Sadiq da Imam Rida da Imam Kazim da Imam Rida. A gani, ku ƙyale su su ambata, su ambaci masoyansu. Kuma kuna ambatar naku, kuma ba za ku hana mutane su ambaci nasu masoyan ba. Babu wani wanda ya isa ya hana mabiya wato makarantar Ahlul Baita alaihimus salam ya hana su ambatar masoyansu. Babu. Ko idan ba ku da masoya sai Yazidu, to ku je ku yi ta ambata Yazidu. Ba wanda ya zo ya taɓa ce muku ba za ku ambaci Yazidu ba. Ku je ku yi ta ambata shi. Amma sallallahu alaihi wasallama za ku ce masa, amma alaihi salam za ku ce masa, duk abin da za ku ce masa ku je ku ce masa. Amma ku ƙyale wannan. Mu shine hanya ce wadda a'imma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da a'imma suka ɗora mu akai, kuma ita ce mabiyar mu, ita ce za mu bi, wadda kuma babu wani abu da zai zo ya hana mu bin wannan har mu bar wannan duniya. Ko da ku ta dalilin wannan ne za mu bar wannan duniya, to a shirye muke mu bar wannan duniya din. Dama haka ita matafiyar take, kuma duk wanda ya imani da gidan ko a kusa ko a nesa, to ya san cewa ta iya yiwuwa maƙiya gidan su gudanar da wasu abubuwa a kan shi na takura ko na hana rayuwa da dai sauransu. Kamar yadda muke gani, duk inda kuka yi tasiri, to ba za ku bar mabiyin makarantar Ahlul Baiti alaihimus salam ya shigo wannan guri ba. Ko da ku neman aiki ne na gwamnati ko na wani guri na kamfani ko na abu kaza, ma dama kun yi tasiri a gurin, kun yi katutu, a ɗan shi'a na zuwa, to kamar wutar jahannama ce ta zo da kanta. Hankalinku ba zai taɓa kwantawa ba sai kun ga kun kore shi, kun fitar da shi daga wannan guri ko kuma kun hana shi zuwa. In ma yana nan, sai kun hura masa wuta da ƙarerraki da maƙarƙashiya, sai ya zamanto dole sai an kore shi ko an wannan ɗin shi. To amma arziki da kuma wadata da hanyoyi duk na Allah subhanahu wa ta'ala ne. Duk lokacin da ka haɗa kai da azzalumi, ka je kake cutar da bayan Allah, to kai ma wata rana za ka gani. Kuma sannan shi kuma wancan wanda ka hana, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai hana kawo masa wasu hanyoyi wanda in ya dage shi ma zai same su ba. To wannan dai kenan magana ta alkalamu ya jurul kalam, in ji Larabawa. Wasu maganganun su suke kawo wasu. To alayi hal dai a ƙarshe, wannan mahimmanci na ziyara yana da girman gasken da A'imma sun faɗi falaloli da yawa, wanda kuma insha Allah nan gaba za mu zo mu ci gaba da wasu maganganu ɗin a cikin zaman maki masu zuwa insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.